Ilahu shi ne ya bayar. Su mata rayuwa ta su in ta tankwashe sai ka tayar. Sun isa aure sai ka aurar, in an biɗa sai ka bayar. In ka ƙi ko kai ta koka da idanu ba da wai ba.
Yawwa. Salamu alaikum. A'a, yawwa. To da kyau. Ana nan ana ta karatun ko? Haka ake so. Haka ake so. Ai na zaci kuna nan kuna ta danne dannen wayar taku.
Ai Abba, muna nan muna ta karatu tun ɗazu.
To yayi, haka nake so. Eh, a ci gaba da karatu. Yawwa. To, bari in ja muku ƙofa sai da safe ko? Yawwa. Yaya? Me nake ji haka? Daga ina ne? Na jin wata.
Kai ne ina jin ko.
Na ji wani abu yana bubu bubu haka ne, na zamani. To ku dai kiyaye.
Kunnen ka ne dai kawai.
To babu mamaki, ku dai kiyaye sai da safe.
Allah ya taimake mu. Kin ji yadda ƙirjina ya dinga dukan tara tara kuwa? Tabbata. Da Abba ya kama wayan nan ai yau kashi na ya bushe.
Alhaji, ciwon ya mace fa na ya mace ne. Ni fa nake zaune da yaran nan. Ni na san halin da suke ciki, Alhaji. Abun fa da kake so su fa ba shi suke so ba. Kai na kula da kai kana son yaran nan su ƙara girma, su gama karatunsu. Su kuma abin da suke hange daban. Suna ganin ƙawayensu duk yawancinsu an masa aure. Kuma suna zaune da ƙawaye suna tattaunawa, suna shawarwari da ƙawaye. Kaffa mu tauye masu haƙƙinsu fa, Alhaji.
Kin gama? To yanzu na gane inda matsalar take. Ashe ba kowa ba ne matsalar gidana, ke ce matsalar gidana.
Matsala?
Kwarai da gaske.
Dan na kawo yanda za mu yi mu gyara wannan matsalar da take neman shigo mana shine zan zama matsala?
Kwarai da gaske. Ina ta tukka, ina ta tukka ana warware ta, ashe ba wani ke warware ta ba sai ke. Yanzu ke saboda Allah Hajiya kin san cewa yaran nan suna tare da mugayen ƙawaye, daidai da rana ɗaya baki ta faɗa min cewa ga halin da yaran nan suke ciki ba. A'a sai yanzu sai da aka kawo wannan gaba zaki gaya min cewa wai ƙawaye ne suna tare da ƙawaye, ƙawayen suna ganin kaza kaza, su ma suna sha'awa. Haba Hajiya.
To Alhaji, ta ya zan yi in raba su da ƙawaye? Ka tuna fa yaran nan fita suke makaranta ko? Bin su zan makaranta in san me suke yi? Kuma yanzu ai zamani ma ya zo, kana zaune a gida ba sai ka je gidan ƙawa ba, za ku yi magana da ita a waya ta WhatsApp ɗin nan ko? Da ƙawaye nawa suke waya ta WhatsApp? Ina zan sani?
To ko ma dai menene? Ko ta ma ta ina suke haɗuwa? Ni dai wannan shine matsayina, ban yadda cewar yaran nan ban yadda su yi aure ba sai sun kammala makarantarsu, kuma kowace hankali ya ritsa ta sun mallaki hankulansu. Don ba zan ɗauki ya in kai ta gaban wani ba tana ɗanyen kanta, ba zan yi wannan ba. Kin ji na gaya miki, idan ma wannan zancen ne ya hana ki bacci, gara ki koma ki je ki sake ki ki ɗaki ki je ki kwanta. There's no going back.
Wato Suhaima, tun sanda na haɗu da ke na jikin bala'in kwanta min a rai. Kuma na fahimci kin samu tarbiyya irin wanda kowane namiji zai so ya auri mace irin ki. Gaskiya wayata ta taimaka min da ta faɗi kuma ke kika tsince ta. Domin da ba ta faɗi kin tsinta ba, da watakila har abada Allah ba zai haɗa ni da ke ba.
Ka san babu yadda Allah baya ikonsa. Komai kuma da ka gani a duniya sanadi ne. Maybe rabon za mu haɗu ne wa'annan abubuwan suka dinga faruwa.
Gaskiya ne. Haka ne Suhaima, yanzu abin da nake so ina so ki gabatar da ni wurin iyayenki saboda aurenki nake so na yi kuma a yanzu haka ma ni a shirye nake.
Babu wani damuwa, sun san da zuwanka, kuma insha Allah zan sanar musu da abin da suka faɗa min sai na faɗa musu.
Gaskiya na ji daɗi, na kuma gode. Kuma Allah ya sa wannan abin da muke tunanin shiryawa ya zama alkhairi a tsakanina da ke.
Amin amin.
Na gode.
Zan wuce.
Za ki haka koma? To shikenan, ki gaida su.
Ba matsala.
Ki gaida su.
A'a. Manaja?
Ranka daɗe.
Kai ne a gidan na haka?
Wallahi ranka daɗe. Ya gida, ya yara?
Uji da lafiya.
A lafiya ƙalau. To akwai ɗan wani abu da nake son in tattauna ne da yake bai shafi ofis ba, shi sa na taso na ce musamman bari an zo gida in same ka.
To ina jin ka.
Dama akwai wani ƙanina ne haka da ya ga ‘yarka, sai Allah ya sa ya ji yana son ta, sai kin bayan da Allah in ji in masa izini a wurinka. In Allah ya sa ba a yi mata miji ba, sai a bashi izini domin ya zo neman aurenta. To alhamdulillah, dan yaron har ya kammala karatunsa, yanzu haka ya samu aiki a nan kamfanin siminti na Sokoto. To dama abin da ya kashe yanzu yake, in Allah ya taimaka aka yi auren, sai ya ɗauki ta su tafi can su zauna.
Anya, ina ga sai dai ko 'ya'yan makwabta ya gani, domin ni a gidan gaskiya ba ni da wata ya wacce za a ce ta isa aure da har za a zo a yi magana aurenta.
Anya kuwa, ai ina da tabbacin yayi wa 'ya'yanka farin sani ko yadda ya kamata. Don kuwa ba don kuma ba na sha aiko shi gidanka.
Eh?
Don in ban manta ba ma kamar ya faɗa mun sunanta Aina, ita ce babbar ko?
Hakika tun da ya ce Aina'u ‘yata ce. Eh, to bayan ita ma akwai ƙanwata. Sai dai duka yaran kamar yadda na faɗa maka ne. Babu wata yarinya da ta isa aure wanda in ma zan aurar da su, ina ga sai nan da kamar shekara 6 haka ko 7 kafin lokacin sun girma sun zama mutane. Amma a gaskiya ba ni da gurin aurar da wata daga cikinsu yanzu. Eh.
Gaskiya to shi dai gaskiya yanzu yake buƙatar zai aure. Daman ni a tunanina ‘ya'yanka sun kai munzalin da za a yi musu aure ne, nima da ya samu da wannan hannun zan je in same ka mu tattauna.
A ai Allah ya dubo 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 guda nawa suke. Sai dai nan da shekaru kaman 6 ko 7 ɗin, in Allah ya sanya rabansa ce, in zai iya jira in har ita ɗin yake so, to shikenan wannan bayan 'yan shekarun nan sai a yi magana, ko ba haka ba?
A gaskiya sai dai mu yi haƙuri da yake yanzu gaskiya auren yake buƙatar zai yi.
A to kai ga yaro ka ce ya riga ya fara aiki.
Kaga tun da haka sai dai mu yi haƙuri mu jira ko daga cikin yaran nan masu tasowa nan gaba akwai wanda Allah yana da buƙata sai amma shi dai aure yake buƙatar yi gaskiya.
To ba Ba komai, ba komai manaja, ba komai manaja.
Na gode.
Na gode. Masha Allah, na gode. Madalla. Aha. Kai.
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. A a a a a a a. Suhaima ko?
Ita ce.
Sannunku da zuwa.
Yawa sannan anti.
Suhaima lafiya kalau Suhaima. Ke ce? A'a. Kaga shikenan ka wanke laifinka. Tunda ka riga ka kawo ta ai babu sauran jayayya.
A'a, ai anti ko da din ma da ce gaban kawo ta ba laifinta ne. Kullum in nace mata ta zo ta ce za ta je nan, za ta je can, za ta je makaranta da sauransu. To yau dai na turke ta nace yau dole sai mun zo ta ga anti.
Wallahi ba laifina bane, laifin shi ne.
Ni na san laifinka ne. Yanzu dai ai magana ya ƙare. Ba komai, kin san na san ya faɗa miki. Duk duniya bayi da kamata. Ni kaɗai ne za mu kashe mu binne ‘'yar uwarsa ce ni, ba shi da wacce ta kai ni bare tafi ni. Don haka kar ki damu. Ina fatan yanzu kin ga gida. Ko da shi ko ba shi ba sai lalle kin jira da shi ba, za ki iya zuwa ke ma gidanku ne. Ko? Suhaima Suhaima ya mai hankali. Ai shi kenan. Gashi nan kun zo kun same ni ina kallo. Girkin ma ban tsaya na gama ba yanzu na ɗaura.
Kuma wallahi tallahi yunwa nake.
A a a a ai ko yanzu ya kamata in je in kawo muku abinci.
Mu je in taya ki.
A'a. Allah ko? Kaga ya mai hankali.
Kun haɗe kai.
A'a to ya zan. Zo mu je kicin nuna miki komai.
Da Allah ayi da sauri fa dan wallahi yunwa nake ji.
To shi kenan.
Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Hamis.
Suhaima, gaskiya na ji daɗi kuma kin taimake ni.
Na gode sosai, anti. Amma kuma ai Kamis shi ya min halarci, ba ni na mai ba. Saboda a wannan zamanin a ce saurayi ya zo gurinka da maganar aure kuma tsakani da Allah, kin san ba kowa ba ne zai yi haka.
Shikenan. Amma yanda Kamis ya yi tsaurin suna akan wannan aiki da suke gudanarwa, na san ba kowace mace bace za ta amince ta yadda da shi a lamarin aure.
Ni ban san komai game da aikinsa ba.
Da a ce na san cewa baki san komai ba, da ban saki linzamin bakina na riƙa miki bayani ba.
Ba komai, anti. Ni da ku mun riga mun zama ɗaya. In dai har kin ɗauke ni kamar yadda kika ɗauki Kamis ko kuma kin ɗauke ni a matsayin ƙanwarki, ya kamata ki faɗa min me yake faruwa.
Eh to, Kamis dai ɗan uwana ne, ba ni da tamkarsa. Kin ga ba zan so ya ci gaba da yin haka ba. Kin ga ke za ki iya ki hana shi, ki taimake ni, ki taimaki rayuwarsa.
Ya kamata ki faɗa min me yake faruwa, saboda yanzu ne lokacin da ya kamata in san me yake faruwa kafin lokaci ya ƙure.
Ni na tabbata ko yanzu baki ji maganan nan daga bakina ba, ni na san za ki ji maganan nan daga bakin wasu. Sabida ba ɓoyayyen al'amari ba ne.
Kin yi abin da ya dace duk wata 'yar uwa ta gari ta yi wa ɗan uwanta. Domin da wata 'yar uwa ce ba za ta faɗi aibinsa ba, sai dai ta yi ƙoƙarin ɓoye sirrinsa, amma ba ta buɗe masa sirrinsa.
Ni dai fata na shine Kamis ya daina wannan mugun ɗabi'a da ya ɗauka. Don haka, don Allah, don Annabi Suhairat, ki taimake ni, ki taimaki rayuwata, shi ma ki taimaka masa. Don wannan muguwar ɗabi'a ce.
Zan yi ƙoƙari in ga na yi hakan, insha Allah. Ni zan tafi gida yanzu.
To Suhairat, na gode. Me yasa amma ba za ki tsaya ki ci abincin ba?
A'a, zan je gida, akwai abin da zan yi a gida ne. Ina je can na ci.
Ya sa dai ba wani.
A'a. Lafiya kuwa? Kar da har kun gama girkin ne. Amma na yi mamaki a ce kun gama girki har kun fito.
Ai ƙin zama ta ita ce za ta tafi gida.
Gida kuma, Suhaima, ke da muka yi in mun zo gidan nan za mu wuni ma anti sannan mai da ke gida?
Na tuna ne Umma ta ce zan raka ta wani wuri, tunda na riga na ga gidan zan tafi.
To anti, sai ki yi haƙuri, bari mai da ita gida.
Ba komai, ki gaida gida Suhaimat.
Kin ga dai ba laifi na ba ne.
Ba komai, an yafe mata.
To.
Ai yar gata ce.
Sai na dawo.
A gurin uwarta.
Suhaima Hamis. Ashe ashe duniya da daɗi, wata ran sai ta.
Ina jin ka. A, na baro cikin gida ne na dawo waje, ba wanda yake jin mu yi magana.
Yadda za a yi kenan, ki fito kawai mu haɗu.
Kai ma dai ka san Abba baya barin mu mu fita ko? Kawai dai ni abin da nake so da kai, duk abin da za mu tattauna mu yi shi a waya.
Kar ki damu, na san hanyar da zan bi na fito da ki daga gida.
A'a, na gaya maka fa da matsala, Abba fa ba zai bar mu ba fa. Baya barin mu mu je ko nan da can. Hello? To shikenan malam. Eh, insha Allahu in na gama dubawa inda ban gane ba sai na kira ka.
Hello Sakina, ban fahimce ki ba, me yake nufi?
To shikenan malam, nagode.
Da kuke waya?
Abba, wani malamin mu ne, malamin chemistry ɗinmu ya ba mu assignment. Shi ne ce duk wanda bai gane ba ya sake kiransa sai ya mai bayani.
Oh, shi ne wani ɗan gajere nan baki mai hawa mashin ɗin roba roba ɗin nan?
Shi ne Abba, ashe ka gane shi.
Na gane shi, ai mutumin kirki ne. Yana da ƙoƙari. Inda sauran malamai ma na makarantu haka suke, ai babu yaran da zai faɗi jarabawa.
Wallahi shi ne ku Abba.
Eh, to da kyau. Ni zan fita sai na dawo.
To Abba, sai ka dawo.
Ha.
Su yaya kiwo na Rabbi ne, ilahu shi ne ya bayar. Su mata rayuwa ta su in ta tankwashe sai ka tayar. Sun isa aure sai ka aurar, in an biɗa sai ka bayar. In ka ƙi ko kai ta koka da idanu ba da wai ba. Kowa ya kyautata hali to ba zai yi kai ba. Kogun.
Ya na ji muna magana kuma kin koma wata magana daban.
Kai, Abba.
Ne fa ya fito ya kama ni ina waya da kai. Me yasa kake haka ne?
Ya dai fita dai ko?
To shikenan. Ya riga ya tafi, mu ci gaba da maganar mu. Yanzu a ina muka tsaya?
Zan turo miki wadda za ta zo ta fito da ke daga gida, amma idan ta taho zan kira ki a waya.
To kaga abin da nake so da kai shikenan, ba matsala. Ka turo ta ɗin kawai sai mu fita.
I love you.
I love you too.
Wai Suhaima, na ga gabaki ɗaya kin canja ba kamar yadda muka zo gida ɗazu ba. Ko dai Anta Hafsa ta miki wani abu ne?
Ni babu wani abu da Anta Hafsa ta yi.
To ana gaba ɗaya kin sauya ne ba kamar yadda muka taho ba wallahi. Ko ni na bata miki rai?
Kawai dai kaina ne yake ciwo, Allah Allah nake kawai in je gida in kwanta.
To Allah ya sauke. Allah ya sauke. Kin tabbata babu wata matsala da ku?
Ba wata matsala.
To shikenan, ni zan zo in tafi. In kin shiga kya gaida mutanen gida ku?
To za su ji.
Yawwa. Sai mun yi waya.
To ba matsala, sai an jima.
Sai an jima.
Suhaima Hamis, ashe ashe duniya da daɗi, wata ran sai ta yi zafi. Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis.
Na gaji. Ke, idan kika manya kika tafi yanzu.
Baba Kamis ne ya kai ni gidan wata 'yar uwarsa mu gaisa.
Gidan ƴan uwarsa? Kin san ba na son irin wannan. Kin san a nan gidan ba za a yi mana irin wannan ba. Ya za ki rinka bin sa kuna yawace yawace. Ya kai gidan wannan, ya kai gidan wannan. Eh? Ke karin ƙara ji. Ya kamata in aure ne aka ɗaura miki aure da shi matar ke matarsa ce, shi mijinki ne. Saboda haka karin ƙara ji ku yi wannan yawace yawacen.
Baba, na gano aurena da Kamis ma ba mai yiwuwa ba ne.
Shi ba mai yiwuwa ba ne. Me ya faru?
Na gano wani abu a tattare da shi wanda ba zai sa ni aure shi ba.
Shi ko abin da ba za ki aure shi ba? Me ya kawo haka? Ziga ne? Ko a'a ke da idan kika gani ko kuma kika ji?
Ido na na gani.
To kin san abin da zaki yi yanzu? Lalle ne ya kamata ya gaya mun wannan dan zan yi sallah yanzu, amma ina so in san labarin wannan dalilin.
Sai ka dawo.
Yawwa, kin shigo ciki? To kawai kina zuwa ki ce mata ke 'yar makarantar mu ce guri na kika zo. Kin ji? To shi kenan.
Ka je lalle lalle ka karɓo min saƙon nan. Ko ta ce ka je za ta turo, kar ka yadda. Ka ce na ce kar ka dawo sai da saƙon nan. Ka ji ko?
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Yawwa. Amin alaikum salam.
Sannan Hajiya.
Yawwa, sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Lafiya.
Lafiya lau.
Da Allah Sakina fa.
Daga ina?
Ni ƙawarta ce, makarantar mu ɗaya.
Ya, to tana ciki, tana ɗaki. Ga nan buɗe nan ki shiga, za ki ga ɗakinta iya kallo na.
Salamu alaikum.
Yawwa. Mu je ko?
Ki ɗan bari mu jirgin ta mana. Ai sai ai sauran ganewa. Daga shigowa ta mu fita, mu ɗan jira sai mu ɗan fita. Dan an jima kaɗan. Amma yanzu ai sai ta yi sauran ganewa. Na ga maman kuma tana falo.
Allah ko? Kuma fa maganar ki gaskiya ne. To zo mu zauna.
Sakina! Ke Sakina! Ina za ku je?
A Hajiya, daman zan je gidan su Suwaiba ne, zan karɓi wani littafi. A ciki za a yi mana test ɗin da za mu fara next week.
To shikenan. Ki je, amma ki ƙoƙari ki dawo gida da wuri. Kar ki sake ki kai lokacin da babanki zai dawo gida ba kenan. Kin san baya so kuna fita daga cikin gidan nan ko?
To shikenan, insha Allah Hajiya, yanzun nan zan dawo.
To shikenan, sai kin dawo.
Sai an jima Hajiya.
Sai an jima, ki gaida gida.
Mai gida ya ji.
Su ‘ya'ya kiwo na Rabbi ne, ilahu shi ne ya bayar. Su mata rayuwa ta.
Suhaima, alamu sun nuna ƙarara akwai wani abu a cikin zuciyarki da kike ɓoyewa game da ni. Ya kamata ki fito fili ki gaya min me kike ɓoyewa a zuciyarki game da ni.
Ko baka tambaye ni ba dama zan faɗa maka. Ba zan iya auren ka ba. Ka je ka nemi can wata macen da za ta iya zama da kai. Amma ni ba zan iya auren ka ba.
Haba Suhaima, me ya kawo irin wannan magana? Wani laifi na miki kuma yanzu?
Ka sani farkon haɗuwata da kai na nuna maka so tsakani da Allah. Ban ɗauka kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da suka mai da saɓon Allah hanyar cin abincinsu na yau da kullum. Gaskiya ni ba zan iya auren ka ba.
Haba Suhaima, yanzu kina cikin irin mutanen da suke biyewa raɗe-raɗi da jita-jita? Ya kamata fa ki san akwai wasu mutane da suke gefe, duk abin da kake idan suna kanka. Wannan abin da ake faɗa shari ne, ba wani abu ba.
A'a Kamis, ba sharri ba ne, halinka ne. Tabbas kana aikatawa, kuma na tabbata halinka ne, ba zan iya zama da kai ba gaskiya. Ka je ka nemi wata can.
Dakata Suhaima. Idan kawai so na ne ba kya yi, ki fito ki gaya min ba kya so na, ba sai kin min shari ba. Duk abubuwan nan da kike faɗa, babu wani abu makamancin wannan abin da kike faɗa da ni nace aikata shi. Kuma idan wani ne ma ya zo ya gaya miki, to ƙarya yake, shari ya mun.
Kamis, ka san ina maka son da idan har sharri ake maka ni ce mace ta farko da zan kare ka. Amma bincike ya nuna halinka ne kuma kana aikatawa.
Suhaima, ba zan tsaya ina jayayya ni da ke ba. Na san maganar aure na da ke tana hannun mahaifinki. To amma Suhaima, me ya ɗauko wannan maganar yanzu bayan abu ya kusan kaiwa ƙarshe?
Iyayena sun riga sun san halin da muke ciki. Kuma na san ko me zai je da ba za su taɓa tilasta min ko kuma su yi min auren dole ba. Gaskiya ni ba zan iya auren ka ba.
Suhaima. Baba, Suhaima ta gaya min cewar ba ta sona. Kuma ta faɗa min cewa aurena da ita ba zai yiwu ba. To ina ganin yin hakan da ta yi kamar ba tare da sanin ku ba ne.
Oh, mun sani. Ba ma sani ba, hasali ma ni na ƙarfafa mata gwiwan ta gaya maka haka.
To amma baba, me ya zafi kuka ɗauki tsatsauran mataki haka?
Wato, bari ga maka wani magana. Kaga wannan yariyar? Da kuma irin gidanmu? Da duk wani musulmi ba sai ya so ya haɗa jininsa da kai ba. A cikin abin da muka yi bincike muka gane. Ba zai yiwu in baka jini na ba, don tabbatar maka da wannan magana. Ba zai yiwu ba. Saboda muna da buƙatar ciyar da 'yarmu da halak, da shayar da ita da halak, da duk wani abu da ya kamata a yi.
Baba, wannan maganar ba gaskiya ba ce. Ita kanta Suhaiman na gaya mata hakan. Bai kamata ku ɗau wannan tsatsauran matakin baba, ya kamata dai a ƙara bincike a kai, amma shari ne, ƙarya ne baba.
Saboda haka ba za baka ita ba, sai fa ka je ka bari ka tuba da sauran shi kenan a iya yi, amma ba akan wannan ba.
To shikenan baba, ni zan zo in koma.
Lafiya.
Na barka lafiya.
Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis. Ashe ashe duniya da daɗi, wata ran sai ta yi zafi. Suhaima Khamis, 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 Suhaima Khamis. Su ‘ya'ya kiwo na Rabbi Rayuwa ta su in ta tankwashe sai ka tayar. Sun isa aure sai ka aurar, in an biɗa sai ka bayar. In ka ƙi ko kai ta koka da idanuwa